Akwai wasu fasikai, na nemi wance aure tana budurwa ko bazawara, ban samu aurenta ba, to yanzu wani ke aure da ita a guri kaza, shi kuma yana da tsohuwan nambar wayarta, ita ma tana da nashi. Da zaran mijin ya fita sai su riƙa chatting, su riƙa waya. Wani lokaci ma har ka samu wata shaiɗaniya 'yar iska mara mutunci suna video call tsirara tsakaninta da wancan fasiki da yake kiranta. Wannan ya faru a gidana, a gabana, ba labari aka ban ba. Mun idar da magariba, ina falon gidana, sai ga wani mutum, babban mutum a fusace, ya zo yana nema na. Sai aka ce yana ina falo. Sai ya shigo, na garin shi a ɓace, ya ce yana son magana da ni. Sai muka keɓantu da shi cikin wani ofis da ke falo na. Bayan mun keɓantu, ma'aikacin gwamnati ne babba, ya kai matsayin da yana iya riƙe bindiga tashi ta kanshi. Bayan da ya natsu ya ce, "Malam, wani abu ne ya faru." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Malam, ina tare da matata, ni ina aiki ne, ina zaune a Lagos. Ran nan na dawo weekend, sai matan nan ta wata matsa min cewa tana so in canza mata waya." Ya ce sai na ɗauke ta na tafi da ita wata plaza. Da muka je na canza mata waya, nan take muka zauna aka yi programming ɗin wayar, aka cire SIM nata aka sa a sabuwar waya. Tsohuwar wayar sai na ansa na sa a jihuna. Ya ce da na dawo ɗaki na natsu da daddare, sai na sa SIM a cikin nata wayar, tsohuwar wayar. Ina duba ɓangaren WhatsApp da ɓangare kaza da ɓangare kaza. Ya ce sai ya ga tana chatting tsakaninta da babban abokin da yake alfahari da shi. Kun ji illar jawo abokai ka riƙa shigo da shi ɗakin matarka ko falonka. Allah ya hana ku, manzon Allah ya hana ku, amma yaka ce ai abokina ne, tun muna yara muka taso. Allah ya hana ka kai wannan, ka zo ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alkiyama ta tsayo, a ƙofar gidan aljanna an rubuta "Anti haramun alad dayus", ke aljanna haramun ce ga mutumin da baya kishin iyalin shi. Saboda haka sai gashi har suna video call tsirara tsakaninta da wannan. Ya ce cikin daren ya kasa bacci, sai ya kirawo ta. Yana kirawo ta, ya buɗe bindiga, ya cocking ɗin bindiga ƙarara, ya ce ga abin da na gani, ya nuna mata. Ya ce, "Ki faɗi min gaskiya, so nawa kuka kwanta da shi? In ba ki gaya min gaskiya ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu zan harbe ki." Nan take ta gaya mashi adadin kwanciyar da suka yi da wannan abokin nashi. Shine hankalin shi ya tashi ya zo wajena. Ne ta nasiha, ne ta nasiha. Kashe gari na sa ya ɗauko ta, suka zo nan gidana, muka sake shiga falon tare. Na ce, "Ya ke wannan baiwar Allah, me kake yin wannan?" Ta ce wai sharrin shaiɗan ne. Na ce, "Ai ke ce shaiɗaniyar, ke ce shaiɗaniyar." Ne mata wa'azi, na gargaɗe ta, na ja kunnanta. A ƙarshe shi kuma ne ta ba shi haƙuri akan ya haƙuri kada ya kore ta. Duk da haka bai natsu ba, ya ɗauke ta ya je aka yi scanning, ya gane tana da ciki wata 2. Sai ya sake dawowa ya ce, "To yanzu ni malam damuwa ta, shin cikin nan nawa ne ko na wancan ne?" Ya ce shi ne damuwar. A ƙarshe ni na taɓa rubuta wani littafi da na raɗa mai suna "Hukuncin zubar da ciki a Musulunci". Ina jin da rubuta littafin yanzu ba zai kasa shekara 25 ba ko sama da haka. Sai na yi la'akari da wannan abin da na rubuta, Na ba shi fatawar aje a zubar da cikin tun da bai fi wata 2 ba. Na ce domin kada a bari a haifi ɗan, in ka zo kana duban shi ka riƙa ganin kanshi ko ya kama da irin kanka, ƙafan yaron nan ko irin ƙawahuna ne. Ƙarshe yaron nan ka riƙa ba shi mummunan zato. To gara tun kafin ma a haife shi a kau da shi. To irin wannan duk yana faruwa gare ku, ku iyayenmu mata, ku ji tsoron Allah. Ko kuma wata ta ɗauki waya kawai, tana ganin mijinta ya fita, ta kira wani, su ta fira, suna batsa, suna tattaunawa da mutumin da ba mijinta ba. Wallahi ku ji tsoron Allah, wannan ha'incin da kuke yi, Allah zai tayar da ku ranar tashin alkiyama, yau matubula sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.